Bismillahirrahmanirrahim. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Idan ba a manta ba, har yanzu muna nan muna yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a cikin umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, inda muka yi bayani cewa daga cikin manufofi shine kiyaye abdaruriyat da kuma hajiyat da kuma tasiniyat, sannan kuma da tabbatar da gyaruwar society da kuma jin daɗin rayuwa na yau da kullum. Sannan mun yi bayani cewa daga cikin hikimomin da suka sa aka shar'anta umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna akwai neman yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma samun aljanna da kuma tsira daga wuta. Sai dai kamar yadda malamai suke cewa, waɗannan abubuwa ba za su tabbata ba sai idan an bi wasu laduba. Ma'ana, waɗannan manufofi waɗanda aka shar'anta umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna saboda su, to ba za su taɓa tabbatuwa ba sai idan an bi wasu ladubba a lokacin da za a yi umarni da kyakkyawa ko kuma hani da mummuna. Malamai suna cewa akwai darajoji na inkarul munkar, ma'ana lokacin da za ka hana mutane su yi abu, to akwai darajoji da za ka kula da su. Abu na farko shine idan ka kalli cewa idan ka hana su aikata wannan aikin, to za su daina, amma kuma za su aikata wanda ya fi shi girma a zunubi, to a nan gurin ba za ka hana su ba. Shi yasa lokacin da ɗaya daga cikin magabata ya ga wasu mutane suna shan giya, sai ya ƙyale su, bai yi musu inkari ba. Sai ake ta mamaki, gashi ya ga mutane suna shan giya amma kuma ya ƙyale su, bai yi musu inkari ba. Sai yake cewa abin da ya duba shine idan ya hana su shan giya, to za su je su kashe mutane. Don haka sai ya ga cewa gara ya bar su su sha giya fiye da su je su kashe mutane. Abu na biyu shine idan ya zama cewa idan ka hana abin, to za a hannu, amma kuma za a zo a aikata wani zunubin irin wancan. To nan gurin malamai suke cewa mutum sai ijtihadi, zai iya bari, zai kuma iya hanawa. Na uku shine idan ya zama cewa in ya hana za a daina abin, za kuma a koma ana aikata wani zunubin wanda bai kai shi ba. A nan gurin, kamar yadda malamai suke cewa, za a iya neman mutane su daina wannan, zai iya zama ma wajibi idan ba wanda zai hana ɗin sai shi. Na gaba, na huɗu, wanda ita ce daraja mafi girma da kuma ƙololuwa, shine ya zama mutum ya hana abin kuma abin ya tafi gaba ɗaya. Akwai ladubba da yawa waɗanda malamai suka faɗa na al'amru bil ma'ruf da kuma nahyu anil munkar, waɗanda idan mai neman a daina aikata saɓo bai siffanta da su ba, kwata-kwata waɗannan manufofin da muka faɗa ba su tabbata ba. Daga cikin ladubba shine ya yi umarni da kyakkyawa, ya hani da mummuna a cikin hikima. Duk lokacin da ya zama mutanen da za ka hana ko za ka umarta suka fahimci cewa ka raina su, ko kuma baka ɗauke su da mahimmanci ba, ko kuma kana yi musu karan tsaye, to ba dole ba ne su bi abin da kake so. Rashin matsawa mutane, ɗaga musu ƙafa wajen yi musu wa'azi. Idan ya zama koyaushe kana cikin yi wa mutane wa'azi, koyaushe wa'azi kake, koyaushe wa'azi kake yi babu ƙaƙƙautawa, to wannan shi ma zai sanya mutane su ƙi yadda da wa'azinka, zai sanya mutane su ƙi ansar wa'azinka. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud akwai waɗanda yake yi wa wa'azi, sai suka ga cewa sau ɗaya yake yi musu wa'azin nan a sati. Sai suka ce masa, "Me isa ba za ka dinga yi mana wa'azi kullum ba?" Sai yake cewa, "Ina ɗaga muku ƙafa ne wajen yi muku wa'azi ba don wani abu ba illa saboda kada ku ƙosa, Mu ma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake ɗaga mana ƙafa a lokacin da yake yi mana wa'azi, ba don wani abu ba illa saboda kar mu ƙosa. Saboda haka wannan sai yake nuna mana cewa duk lokacin da mutum zai yi wa'azi, to yana da kyau ya dinga ɗaga wa mutane ƙafa a lokacin da yake yi musu wa'azi, ba don wani abu ba illa saboda kada su ƙosa, kada su gajiya, kada su ga kamar ya takura musu. Yana daga cikin ladubba manya-manya waɗanda ake so mutumin da zai yi umarni da kyakkyawa ko kuma zai yi hani da mummuna ya siffanta da su, shine ya zama cewa yana da ikhlasi, yana yin abin ne don Allah. Saboda lokacin da yake yi yana da ikhlasi, shine abin da zai sanya abin ya samu albarka ya kuma samu tabbatuwa yadda ya kamata. Amma in dai ya zama cewa abin da ake yi ba a sanya ikhlasi a ciki, to tabbas al'amarin ba zai tafi ba yadda ya kamata. Yana daga cikin ladubba waɗanda malamai suka faɗa, waɗanda sai an same su tukunna kafin manufofin da ake buƙata na umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna su tabbata, shine kada shi mai wa'azi ya dinga nunawa wanda yake yi wa wa'azi yana sama da shi. Shi yasa ba a so mutum ya dinga yawan yaban kanshi a lokacin da yake yin wa'azi, ko kuma ya dinga nuna shi tsarkakakke ne. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke kawo mushkila. Yana daga cikin ladubba waɗanda ake buƙata mai wa'azi ya zama ya siffanta da su domin manufofin da ake yin wa'azi saboda su su tabbata, shine kada wanda ake yi wa wa'azi ya fahimci cewa ana nufin a kunyata shi ne, ko kuma ana nufin a shahara shi, ko ana nufin a nuna wa mutane cewa shi banza ne, ko kuma bai san abin da yake yi ba. Duk lokacin da aka samu wannan, zai iya jawo mushkila, kuma wannan abin da ake buƙata zai zama cewa bai tabbata ba yadda ya kamata. Waɗannan su ne wasu daga cikin ladubba waɗanda ake buƙata mai wa'azi ya zama cewa ya siffanta da su, ba don wani abu ba illa saboda wa'azinsa ya zama ya tabbata. Abu na gaba shine maƙasidul kaffarat. Abin da ake kira kaffara shine abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta a aikata saboda wani zunubi ko kuma wani kuskure da mutum ya yi. Akwai kafarori da yawa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wa bayi. Kaga akwai kafarar rantsuwa wacce ta zo a cikin Suratul Ma'ida, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da cewa duk lokacin da mutum ya yi rantsuwa cewa zai yi abu ko kuma ba zai yi abu ba, daga baya ya warware wannan rantsuwar ta hanyar aikata abin ko kuma barin abin da ya ce zai yi, to a nan gurin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa ya ‘yanta kuyanga. In ba zai iya ba, sai ya ciyar da miskinai 10 ko kuma ya musu sutura. Idan kuma bai samu waɗannan abubuwan ba, sai ya azumi guda 3. Hakanan akwai abin da ake kira kaffaratul qatl. Mana yanzu idan mutum ya kashe rai da kuskure, shi ma addinin Musulunci ya umarce shi da yin kaffara. Akwai kaffaratul zihar, inda idan mutum ya yi zihari, kamar ya ce da matarsa bayan ki yayi kama da bayan mahaifiyata, to shi ma addinin Musulunci ya umarce shi da cewa ya yi kafara ta inda zai yanta kuyanga kafin ya taɓa matar. In ba shi da damar da zai yanta kuyanga, to addinin Musulunci ya umarce shi da ya azumi 60 kafin ya taɓa matar. Idan kuma ba shi da damar da zai yi azumi 60, to sai ya ciyar da miskinai guda 60. Akwai kafarar da ake yi idan mutum ya auka wa matarsa a azumin watan Ramadan, inda addinin Musulunci ya umarni da cewa mutumin da ya auka wa matarsa azumin watan Ramadan da ganganci ya yanta kuyanga. Idan ba zai iya yanta kuyanga ba, ya yi azumi 60. Idan ba zai iya yin azumi 60 ba, sai ya Sai ya ciyar da miskinai guda 60. Abin tambaya a nan shine, waɗanne manufofi ne suka sa shari'a ta shar'anta yin kafara? Menene dalilin da ya sa aka shar'anta waɗannan nau'ukan na kafara? Abu na farko da ya sa aka shar'anta kafara shine yin biyayya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma miƙa wuya zuwa gare shi. Saboda duk abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce ka da shi, idan ka aikata, to wannan yana nuna biyayyarka da kuma mahimmancin da kake ba Allah Subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu shine gyara kurakurai da kuma jawo abin da aka samu na naƙasu. Yanzu mutumin da ya sadu da matarsa a azumin watan Ramadan, idan ya yi kafara ta azumin wata 2, in bai da damar da zai yanta kuyanga, to kaga wannan kafarar da zai yi za ta toshe kuskuren da ya yi na saduwa da matarsa. Hakanan mutumin da ya warware rantsuwarsa, shi ma idan ya yi kafara da ɗaya daga cikin waɗancan abubuwan guda huɗu da muka ambata, wato 'yanta kuyanga ko ciyar da miskine ko yi musu sutura, ko kuma idan bai da damar guda uku ya zama cewa ya yi azumi guda 3, to kaga wannan zai gyara kuskuren da ya yi na warware rantsuwarsa da ya yi. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sanya aka ce a yi kafara, kamar yadda malamai suka faɗa, shine hutar da rai daga yawan tunane-tunane na zunubin da mutum ya aikata. Yanzu duk lokacin da ka aikata zunubi sai ya zama cewa baka yi kafara ba, to za ka dinga tunanin zunubin, zunubin zai dinga dawo maka a rayuwarka, zunubin zai dinga zuwa maka yana komawa maka. Amma duk lokacin da ka yi kafara, kasan kuma wannan kafarar tana kankara kurakuran da ka yi, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa ka daina tuna zunubin. Yana daga cikin hikimomin da malamai suka faɗa waɗanda suka sanya aka shar'anta babin kafara shine saboda a dinga 'yanta wuyaye na bayi, ya zama cewa ana 'yanta bayi da yawa. Kaga za ka ga a kusan dukkan nau'ukan kafara akwai 'yanta bawa. Kaga akwai 'yanta bawa a kafarar rantsuwa, akwai 'yanta bawa a kafarar rai, akwai 'yanta bawa a kafarar saduwa da mace da gangan a Ramadan, akwai 'yanta bawa a kafarar zihari. Kaga wannan duk yana nuna maka cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yana son mutane su ji daɗi. Allah Maɗaukakin sarki baya son mutane su ci gaba da zama a cikin wahala. Wannan ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta wa bayi nau'uka na kafara ba don wani abu ba illa kawai saboda su ji daɗi, saboda su ci gaba da wanzuwa a kan hanyar da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so su kasance a kanta. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai da sabubba waɗanda suka sanya aka shar'anta kafara shine saboda a tsoratar da waɗanda suke yin kuskure. Yanzu mutumin da ya yi ganganci ya sadu da matarsa a azumin watan Ramadan, idan aka wajabta masa ya yi azumi 60, to duk lokacin da matarsa ta kusanto shi da Ramadan zai ji tsoronta, ba zai yadda ya kusanto ta ba. Don haka wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske, yana daga cikin abubuwa waɗanda suke manya waɗanda ya kamata a lura da su. Yanzu mutumin da ya ce gobe zai shiga makaranta, wallahi gobe zan shiga makaranta, sai ya zama cewa bai shiga ba, ya ciyar da miskinai guda 10 ko kuma ya yanta kuyanga, to wannan zai sa zafin wannan abin ya dinga kiyaye rantsuwarsu, ya dinga kiyaye rantsuwarsa. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam, wanda bai samu ba to yayi azumi guda 3. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum. Allah yake cewa wannan ita ce kafarar rantsuwarku idan kuka yi rantsuwa, kuma ku kiyaye rantsuwoyinku.
Masu mu da masu kallonmu, kada a manta muna nan muna yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a babukan Musulunci daban-daban. Idan ba a manta ba, a cikin wannan darasi mai albarka mun yi bayani akan manufofin shari'a game da aikin Hisba, inda muka yi bayani cewa addinin Musulunci ya kwaɗaitar da yawa akan aikin Hisba, kuma ya sanya lada mai yawa ga mutumin da yake kiran mutane zuwa ga alkhairi ta yadda zai samu irin ladan da za su samu. Mun yi bayani cewa akwai hikimomi da yawa waɗanda suka sanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta aikin Hisba, inda daga cikin waɗannan hikimomin akwai kiyaye almaqasid daruriyya, ma'ana kiyaye addini da kiyaye rai da kiyaye tsatso da kuma kiyaye hankali da kuma kiyaye dukiya. Sannan mun yi bayani cewa daga ciki akwai inganta jin daɗin mutane da kuma nisanta su daga ɓanna, saboda idan akwai mazinata, akwai karuwai a cikin mutane, duk lokacin da aka samu 'yan Hisba to za su kore su, za su hana su annashuwa, za su hana su walwala, za su hana su jin daɗi. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sanya aka shar'anta aikin Hisba, kamar yadda muka yi bayani a baya, shine tabbatar da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma neman aljanna, saboda duk lokacin da mutum yake umarni da kyakkyawa yake hani da mummuna, to zai shiga aljanna, zai kuma kai zuwa ga abin da yake tunani. Yana daga cikin abubuwan da muka faɗa shine duk mutumin da zai aikin Hisba, in dai yana so waɗannan manufofi su tabbata, to dole sai ya siffanta da wasu siffofi. Daga cikin siffofin da zai siffanta da su shine akwai hikima. Ya zama yana da hikima lokacin da zai kira mutane zuwa ga aikata kyakkyawa ko barin abin da yake mummuna. Sannan ya zama yana itibarul ma'alat, ma'ana abin da zai je ya dawo. Yanzu idan ka ga idan ka hana aikata wani aiki mummuna, to zai zama an koma ana yin na sama da shi, kaga sai ka ƙyale su. Kamar yanzu ka ga wani yana shan giya, idan ka hana shan giya zai kashe ka, sai ka ƙyale shi ya ci gaba da shan giyarsa, saboda kashe ka ya fi girman zunubi fiye da giyar da yake sha. Mun yi bayani cewa daga cikin ladabba shine mutum ya sanya ikhlasi a cikin aikinsa, saboda wannan ikhlasin shine zai tabbatar da haske a cikin aikinsa. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta kaffara a cikin wasu babuka, irin su zihari, irin su kisan kuskure, irin su rantsuwa da sauransu, inda muka yi bayani daga cikin dalilai akwai gyara kurakurai da kuma sanya mutum ya daina tuna zunuban da ya aikata, saboda duk lokacin da ka yi kafara, ka san kuma wannan kafara tana kankara zunubai, to wannan zai sa kwata-kwata ka daina tuna zunuban da ka aikata. Yana daga cikin hikimomi shine Allah Maɗaukakin Sarki yana so a rage yawan bayi a cikin al'umma, mana ai ta yanta bayi. Wannan shine dalilin da yasa zaka ga kusan kowace kafara akwai yanta kuyanga a ciki. Idan ka kalli zihari akwai yanta kuyanga, idan ka kalli kisan kai bisa kuskure akwai yanta kuyanga, rantsuwa akwai yanta kuyanga. Yana daga cikin sabubba waɗanda suka sanya aka yi umarni da kafara shine domin a tsoratar da waɗanda suke aikata kuskure. Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mana jin daɗi da annashuwa da samun nasara duk lokacin da muka aikata abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so kuma ya yarda da shi. Hakika sanin waɗannan manufofi na shari'a zai ƙara nuna mana hasken da yake cikin addinin Musulunci, zai ƙara nuna mana cewa addinin Musulunci baya umarni da wani abu sai abin da yake akwai maslaha a ciki. Addinin Musulunci baya hana wani abu sai abin da yake akwai ɓanna ko kuma rashin sanin ya kamata a cikinsa. Insha Allahu ta'ala, a wasu darasan da za su zo nan gaba za ku ji wasu manufofin na wasu daga cikin hukunce-hukunce waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa da ku, nake miƙa Gaisuwa da kuma godiya ga gidan tibin Wisal Hausa. Sannan kuma nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا